Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Na san wanda aka yi kidnapping ɗinsa, ya ɗau dogon lokaci hannun wayancan bayan Allah. Amma shi abin da suka yi, ta suka yi kawai ka haɗa muna da manajan bankinka, ka ji miyagu sun san kan tsiya, duk suka share akawun ɗin nasa. Shi kuma yana neman rayuwarsa. To da aka sallame shi, inda suka jefa shi wani irin daji ne kawai, sai rarrafa ya isa wani ƙauye, ya ce da Allah ina za a samu mota? Aka ce ga mota da ke zuwa. Kawai sai ya ɗauke ta mota daga nan har garin su, ya je gida ya biya, ko waya babu hannunsa. To kaga wani zai buga waya masa transfer, yanzu a wayan masa ya transfer, ga POS ya gani ko ina da ko ina. So abin da ke so in ce, talauci a yau ko yunwa a yau ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne. Domin duk hanyoyi da za a samu arziki, na tabbata a cikin gaɓoɓin tattauna da za mu yi da yawa za mu bijiro da su, kuma za mu yi ƙoƙari mu ja hankalin kanmu da 'yan uwanmu, mu kanmu da jagororinmu, yadda za mu yi mu fitar ga wannan hali na yunwa wanda ke tunkarar ƙasarmu da ƙasashen.
Da hanyoyin da musulunci ya bi wajen warware wannan matsalar. A ciki an kawo hanyoyi guda biyar da suke kawo talauci, da kuma abubuwa guda shida da shi kuma talaucin yake haifarwa in ya zo. Abu na ɗaya, akwai ƙaddara, jaza'i ko ibtila'i. Akwai jaza'i, akwai ibtila'i, kuma duk Allah ya faɗe su Alƙur'ani. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna da kyamarori da makamai da sauran abubuwa na tsaro a duniya da aka mallaka, amma yanzu ne duniya ta fi shiga rashin zaman lafiya. Sanin tattalin arziki da ƙwararrun masana da dabaru da rubuce-rubuce da lacca da tsare-tsare da ake ta yi, yanzu ne kuma aka fi shiga wahala da talauci. Hakanan yanzu ne aka ƙware cikin harkar sadarwa. Sadarwa duk inda kake a duniya a tsirara kake za a iya ganin ka, kuma yanzu ne aka kasa kamo Turji. To saboda haka akwai wannan matsalar da aka yi ce libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wasu Allah zai musu riga da tsoro da riga da talauci. Sannan ce fali abudu rabba hazal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To shi wannan kowa ya yarda a duniya ba mai iya tare wannan, shine ai girgizar ƙasa ko ai iska ko ai snow ko gobara ta tashi a kasa kashe ta, kuma girman gobara ya faɗin Najeriya gaba ɗaya. Irin wannan ba mai iya kashe ta sai Allah. Ko ai girgizar ƙasa ko ai snow ko ai corona ko ai kaza, wannan ana kiranta karisa ɗabi'iyya, ma'ana ba wanda ya isa iya tara wannan ko ya faɗi dalilin zuwansa. To wannan shi ma zai iya sa mutane a yunwa, shine dalili na ɗaya. Dalili na biyu shine zalunci. Zalunci, domin gaskiya yunwan Najeriya ta ganganci ce tsakani da Allah. Ba yadda za mu ɗaga hannu mu ce Allah bai ba mu abinci ba, ya ba mu mai, ya ba mu kaza, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu kaza. Haba, ko mu cewa Allah muna jin yunwa da wani dalili? Ko zalunci ko ragwanci ko bika biyu. Zalunci shine a ƙi raba arziki yadda kowa zai samu. In ba a raba arziki yadda kowa zai samu ba, to lalle wani mutum ɗaya zai ja kayan dubunnan mutane shi kadai. Saboda haka wannan jan kayan da ya shi kadai na dubunnan mutane zai saka waɗanda ba samu ba cikin yunwa. Shi sa da aka ce masa Sayyidina Umar ana yunwa, sai ya ce a buɗe baitul mali. Duk abin da ke cikin baitul mali sai da ya ƙare, sai ya ce kuma a rage wa mutane albashi, a rage cin abinci. Shi kansa ya sa ma kansa doka ya daina cin duk abu mai mai, sai gurasa yake tsoma a cikin ruwa.
Aka ce ka ci abinci, ya ce sai na al'ummata ta fita daga yunwa sannan zan ci abinci. Umar ya rame, cikinsa yana ƙara, sai da cike ce yi ta ƙararka, wallahi ba za ka ci ba sai talakawa sun ci. Ya aika Amr bin al-As, ya ce muna cikin yunwa, ka kawo abinci daga Masar. Ya ce zan iya haɗo maka raƙuma na kayan abinci, na farkon yana Madina, na ƙarshen yana Masar. Ya aika Abu Musa al-Ash'ari daga Basara, ya ce a turo kayan abinci, kuma duk da haka yana fita sallar roƙon ruwa, kuma yana ƙiyamun laili da daddare. Saboda fita ya yi cikin gari sai ya ga mutane ba sa dariya, kuma ya ga duk majalisar hira an rufe ta. Sai kira wani sahabi ya ce wai me ke faruwa ne na ga duk Madina ba a dariya? Aka ce yunwa ake yi, ita kanta dariya sai an ƙoshi take fitowa. Ya ce to ya na ga ba a hira? Aka ce wallahi ita ma hira ai sai an ƙoshi ake hira. Ya ce to ina masu roƙo? Ya ce roƙon ma an daina saboda an yi roƙon jama'a ba sa bayarwa. Sai ce to an shiga halin yunwa. Shi ake kira Amul Ramad. Me yasa aka kira ta Ramad? Saboda ƙasa sai da ta zama toka-toka saboda bala'in da aka shiga. A wata ruwaya ma duk da malamai suna magana kan ingancinta, sai da ya gaya ma alƙalai a kotuna ku daina yanke ma ɓarawo hannu inda abinci ya ɗauka. Saboda haka wannan zalunci zai iya zama dalili na talauci da yunwa. Sannan na uku, rashin bawa ƙwararru kafin iko. Kowa ya san matsalar mu a Najeriya shine rashin tsaro ne da rashin tattalin arziki. Amma duk gwamnatin da ta zo, abinda za ka fara sa mata ido, ƙwararru nawa ta zuba masana tattalin arziki, ƙwararru nawa ta zuba masana tsaro. Daga nan za ku gane inda aka sa gaba. Idan ka ga ba a nemi ƙwararru akan harkar tsaro ba, ba a nemi ƙwararru akan harkar tattalin arziki ba, to da gangan ake. Shi yasa kuwa masanin tattalin arziki da tsaro ba magana addini ne ba, ƙwararre ake nema. Komai rashin addinin ka, inda ka ƙware a fannin za a saka. Shi yasa gwamnatin Fir'auna ta yadda ta ɗauko Annabi Yusufu ta ba shi harkar tattalin arziki, ba ƙasarsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, ba jinjinsu ɗaya ba, ba jam'iyyarsu ɗaya ba, ba addininsu ɗaya ba, amma Misira ta ga za ta amfana da ƙwarewa Annabi Yusufa. Ta ɗauko shi ta ba shi harkar tattalin arziki, cewa me ya za a yi? Ya ce ana fuskantar yunwa. Yanzu kafin yunwa ta zo, a yi noma, a yi ta noma, a ninka wa manoma taki, a ninka musu iri, a ƙara musu ƙasa, kuma a cire musu haraji. Aka dinga noma, aka dinga noma, aka dinga noma, har aka noma abin da ya wuce abin da Masar za ta ci. Sai ce to a ɓoye ragowar. Wanda aka ɓoyen ka a cire shi a zarganniyarsa, shine ake yin rumbu, asalin rumbu da ake barinsa a cikin dami da zangarniyarsa ba a cashe ba. Sai aka yunwa a duniya saboda wannan masanin tattalin arzikin Annabi Yusufa da ya kawo wa Masar tsarin tattalin arziki mai kyau, sai da ta kai daga duniya Masar ake zuwa awo. Ko kun san dalilin haɗuwa Annabi Yusufa da 'yan uwansa da mahaifinsa dalilin yunwa ne? Can yunwa ta cinye, duk da akwai annabin Allah a ƙasa, amma yunwa ta cinye su, sai ya zama ba inda za ka samu awo mai kyau sai Masar. Kun ga ashe kenan saka ƙwararru, rashin saka ƙwararru a cikin harkar ƙwarewa yana da cin abin da yake jefa al'umma cikin abin nan. Na hudu, ragwanci. Ragwanci. Musulunci bai da ragwanci ba, ko bai da wulaƙanta sana'a ba. Shine abin da farfesa ya gaya mana. In za ka yi ragwanci, ma'ana ka ƙi nema, ka ƙi ƙoƙari, ka ƙi ba da himma, ka ƙi yin ƙwazo, ka ƙi yin shiri, ka ƙi yin tanadi, to wannan yana cin abin da yake kawo yunwa ta ɗaiɗaiku ko ta ƙasa. Misali, gwamnati ta ɗauki biliyoyin kuɗi ta ba wa mutane su je su yi noma. Mun san abin da ya faru, sai suka yi ta siyan babura suna ƙara aure. Ƙungiyar manoma ta jihar Kano suka same ni a ofis ina suka ce, malam, dan Allah so muke kai mana wa'azi na minti 30 akan cinye kuɗin gwamnati da ta ba da bashi a noma. Suka ce na farko an yi son zuciya, sai a ɗauki masu gona mutum 10 sai a ba su buhu ɗaya na taki su raba, sai kuma a ɗauki tirela guda a ba wa ɗan siyasa. Saboda haka ku masu gona ku 10 an haɗa ku a buhu ɗaya, kun yi kwano ɗaya ɗaya.
Wanda ba shi da gona kuma an masa allocation ɗin tirela ɗaya, ya je ya saida. To haka kun ga a nan ba yadda za a yi a samu me? A samu abu. Abu na huɗu, tashin hankali. Shi abu da ke kawo talauci akwai tashin hankali. Farfesa Mansur zai iya gaya muku abin da ya faru a Sokoto cikin gonakinmu. Duk gonakin 'yan ta'adda sun hana noma. Zamfara yana cikin gurin da suke noma abinci mai yawa, amma 'yan ta'adda sun hana noma. In ma kai noman sai su zo su ƙona gonar ko su kama manomin su ce sai an biya kuɗin. Adamawa gurin noma ne, Gombe gurin noma ne, Maiduguri gurin noma ne. Duk gurin da ake noma an ƙirƙiri tashin hankali na gangan, an hana noma a gurin. Kuma wallahi tallahi idan ana sa a yi maganin ta'addanci, a awa ɗaya za a yi maganinsa. Ga satar amsa. Misali, shugaban ƙasa ya kira duk jami'an tsaro kaf, ya ce duk wani mutum da na ji ana kiransa a Najeriya, ba ni ba ba ku ba, da sunan ta'addanci, ina son ga gawarsa ko ransa a nan gurin. In ba haka ba ku sati 2 ku sauka. Ina tabbatar muku wallahi sai sun kawo shi. Ni na san ƙwarewar jami'an Najeriya da kayan aikinsu da iyawarsu. A duniya ma jami'an tsaron Najeriya kusan su ne na huɗu ko na biyar, amma sai an sa su su yi aiki suke yi. Kai, ni ne shugaban ƙasa, ku ne jami'an tsaro. Ina jin sunan wasu mutane a ƙasar nan, ba ni ba ba ku ba, suna ba da umarni kuma suna riƙe bindiga. Na ba ku sati 2 ku kawo min su da rai ko gawawwakinsu, ko ku sauka ku ajiye uniform, ba za ku iya ba. Ku ga abin da zai faru. To da haka kaga ashe kenan rashin noma, tashin hankalin da ya yawa a Najeriya, manoma sun je gona an fifilla kawunansu a Maiduguri. An aje kawunan kai a cire shi a ɗora shi akan me shi ba komai ya ba, ya shiga gona zai noma. Haka wannan bayan talauci, bayan sakarci da rashin ƙoƙarinmu wajen dagewa mu nema, to kuma in ma mun dage za mu neman, 'yan ta'adda sun hana mu neman. In kuma mun nemo su ce sai an aje kuɗi. Ko kun san yanzu saboda barin waɗannan 'yan ta'addar da suka samu ƙofa har sun fara koya mutane ta'addanci. Duk wanda ya duba site ɗinmu na Hisba zai ga wata mata da muka kamo daga Kaduna. Cewa haɗa baki ta ce wa mijinta an yi kidnapping ɗinta. Ta zo Kano ta yi zamanta. Ta haɗa kai, kun gani ko? Ta aika wa mijin sai an ba da miliyan 30. Miji ya yi ta haƙu, aka yi dai har aka zo miliyan 10. Sai muka samu labari, sai aka kamo ta. Aka zo take faɗa haɗa kai ta yi. Kaga kenan ta'addancin kuma mun samu ɗan da ya haɗa kai da abokansa, aka ce an yi kidnapping ɗinsa da aka karɓi kuɗi wajen babansa. Ashe wannan harka alƙali 'yan ta'adda suka kama, sai ya ce musu yanzu ku kuna musulmi, kuna Fulani da aka san ba Fulatani da kunya, aka san shi da kirki, aka san shi da zumunta, aka san shi da yakana. Ba Fulatani ne zai gamu da kai mota ka ta lalace ya tsaya ya maka gadinta, kuma ya kawo madara ya baka a daji. Ice amma yanzu ku zo ku ɓata mana suna, ni ma ba Fulatani. Suka ce ranka ya daɗe, kaga saniyar can shekara ta 3, in ta shekara 3.5 zuwa 4 za ta yi 300,000. To iri irinta guda 100, bayan ka shekara 4 kana kora su tsakanin kudu da arewa, kuɗin da za su baka in kana da irinsu guda 100, to shine 1 bisa 10 na kuɗin da muka nema akan fansa a kanka. Ka gaya min yadda za mu koma kiwo. In gane abin da ya ce? Sai Bafulatani ya kora saniya guda 100, ya shekara 4 yana kiwonta tsakanin kudu da arewa, sannan zai samu 1 bisa 10 na kuɗin da suka nema a ba su domin a fanshi wannan alƙalin. Suka ce ya za mu koma kiwo, har riga an lalata mu, ko ai ko a mutu kawai. Abu na ƙarshe da ke kawo talauci bayan ta'addanci da rashin abin shine rashin tsari, shi da suke kira waƙi da mutawakka. Waƙi ana cikin talauci, mutawakka kuma zai zo, ma'ana ana cikin arziki amma kuma ana tunanin talauci zai zo. Me kamata a yi masa?
Sai a yi masa shiri. Shine abin da professor yake faɗa, shi da doctor yake faɗa, cewa duk duniya an san babu matsalar da ta kai ta talauci da ta tsaro. Shi yasa kowace ƙasa tana kashe kuɗi biliyoyi akan tsaro, tana kashe biliyoyi akan mutanenta su ci su koshi. Kuma mafi yawan saura a duniya wala ana yin ta ne akan yunwa. Saura, wato kalmar Larabci ce, amma abin da nake nufi shine tawaye da rigingimun ƙasa mafi yawa talauci ne ke haɗa shi. To idan ba mu shiri ba, yanzu gashi nake ganin wani rahoto cewa jihohi guda bakwai za su shiga yunwa, ko mutum miliyan 25 ne ake jin za su shiga yunwa. Ko kun san a satin nan wani ya tura ɗansa ya je ya kai niƙan masara, kawai sai wani ya fito ya fizge masarar ya shiga gida, yaron ya taho yana kuka, ya ce, ah, ina masarar da aka ce ka kai niƙa? Ya ce wani ne ya fizge. Kaga inda ya shiga, ya ce mu je. Sai suka zo suka yi sallama, sai mutumin ya fito, kai ya na aiki yaro ya kai niƙa ka fizge? Ya ce tare ni ne na fizge, amma shigo gida ka gani. Sai je tarar da yara a zaune, an niƙa, an wato an kaɗa musu wannan talgen, an kasa musu wannan talgen suna sha. Yace kaga halin da gidana yake ciki, an kaɗa musu talge suna sha. To ƙasar da aka ce mutum miliyan 25 ana jin za su faɗa halin yunwa a karamakalla. Sai mun zo bayani akan ina mafita, za ku ji mafita guda bakwai.
Gabanin mu zama mafita, bari in juya gurin Professor Mansur Ibrahim Sokoto. Ban sani ba malam, shin lalaci shi ba sanadi ne? Sannan kuma malam haɗa min gabanin mu je zuwa gaba ta gaba, ina makoma ga al'ummar da wato yunwa ya mamaye ta, ya yi mata katutu, ya yi mata kanta?
Lalaci da ragganci da kasala haɗe suke da zalunci, wanda duk kusan mala ya yi maganansu, kuma dukkan su dalilai ne na kawo fatara da talauci da yunwa a ƙasa. Ka ɗauki misali cikin maganganun da shi Shek ya yi, ba wai shi kidnapper wanda zai ce a kawo miliyan 20, yanzu su kawai suna maganar miliyan 100 kaza fa. To ba shi ba, ka dibi maƙwabcinka wanda zai zama informant da ɗauki labarin kai ya bayar aiki kidnapping, 20,000 za a bashi. Gano wani lalaci ya kai wanda za a ba 20,000 ya nuna maƙwabcinsa ake kidnapping ɗinsa. Lalaci ya kai ma wato ƙasashenmu gaba ɗaya suna jiran wani umarni za a ba su mu shiga talauci ko mu shiga arziki. Kun ga wannan bankin duniya, bankin lamuni, kun ga manyan ƙasashenmu na duniya zaune suke su kasafa ga inda muke son arziki ya tafi, ga inda su muke son talauci ya tafi, kuma a kira mu a ce muna kule mu kasa cewa cas. Su ce ku risa, mu ce mun daɗa risa. Saboda haka ragganci da lalaci ya kai ma ba mu cin gashin kanmu game da arzikinmu. Akwai ƙasashe a cikin Afirka waɗanda ba su san abin da ake fitarwa na arzikinsu ba. Wannan ba ɓoyen magana ba ce. Mu da muka san yadda arzikin yake fitowa, ba mu san yadda ake sarrafa shi ba. In an sarrafa shi, ba san ya za a yi da shi ba. Sannan lalaci ya kai ma duk abin da aka zo da shi a matsayin mafita sai mai amfani da shi mu ƙara jefa kamar cikin bala'i. Na karanta rubutun da wani chairman na wata local government a jihar Kano ya yi. Ina jin kawai da safe ne ma na karanta shi. Ya ce kafin a cire subsidy daga fetur, local government ɗinsa ba taɓa samun abin da ya kai biliyan 200 ba da naira. Ya ce amma daga lokacin da aka cire subsidy daga June zuwa yau, ya ce watan farko miliyan 900 da ƙari suka samu. Ya ce kuma daga sannan sama ake, yanzu sama da 1 biliyan yake samu. Idan local government guda tana iya samun 1 biliyan a wata, Shin talaucin mu na gangan na kaddara ne ko na ganganci? Amma ya faɗi wata magana, ya ce mu ciyamomin local government ba mu sai da ake da kuɗin ba, saboda akwai joint account. Joint account ɗin nan zalunci ne zahiri, an yi ƙura amma an je an ɗaure shi da doka, an je kotu kuma gwamnoni sun yi winning cewa ba za a barin joint account. Ya ce to yana ganin asalin matsala ta farko kenan. Banda wannan, su kansu jihohi an ƙara musu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa bisa ga abin da suka saba samu. Suna kawo 5 billion aka ce ga suna palliatives. Jiha nawa ne suka yi amfani da su don rage mutane raɗaɗin talauci, ko don fidda su daga ƙangin yunwa, ko don raba abinci da su? Ban ce ba a yi ba, amma dai mun san abin da ba a yi ba, abin da ya kamata a yi ba shi ne aka yi ba. Kuma da ana yi to ba za mu samu matsala. To magana ta menene ne kuma al'ummar da yunwa ta katutu cikinta, duk wani sharri ƙarƙashin yunwa yake. Saboda haka yunwa hatsari ce ga zaman lafiya, domin yunwa ta ce komai yana iya, saboda rayuwa tana kima ne lokacin da hankali yake cikakke. Wani abokina ya faka mota gaban wani ɗan tebur haka mai ɗan jari ne, gashi ya ɗan kasa abun, sai faka mota gaban shi, sai ce kai jami'in motar ka, sai ce titin da gidanku ne? Sai ce kai wallahi ka sani ni rayuwa ta bata da wata kima a wurina. Ya ce sai ne gaba na ƙyale, saboda mutumin da ya ce rayuwarsa bata da kima da bakin sai faɗa ba abin da bai iya. To idan yunwa ta addabi mutane za su kai ni ba su da control whatsoever. Don haka yunwa hatsari ce ga zaman lafiya, yunwa hatsari ce ga lafiyar jiki, saboda Allah ya tsara jiki ya ci abinci kuma akai akai. Shi yasa azumi ma wata ɗaya aka ci a shekara mu, kuma aka tilasta mai buɗin baki, aka tilasta mai sahur. To yanzu azumi za mu tasar ma, ba sai na faɗa ba, kun san akwai wanda azumi zai zo baya da na sahur, baya da na buɗin baki. Wannan in aka kwana uku huɗu yana hakan, bai kake zaton ba zai iya yi ba? Kuma yana ganin ka da wankakkiyar riga, kila da ƙanshin turare, kila ma kana busa masa hayakin motar ka a wurin da suke zama da sauransu. Za a iya kai ma lokacin da kila ma ka ya ce fa nan ba yaro, shi yaro mai sauƙi ne a buge a ƙwace, kai dattijin aiko kowa da kai a ƙwace ce fa nan da ke hannunka. Yunwa hatsari ce ga zamantakewa ita kanta. Idan mun zo tarihin yunwa zan ba ku labarin wata yunwa da aka yi a arewacin Najeriya, ana kiranta muɗa.
Malam mun zo.
Mun zo? Shikenan. Yunwa an yi ta yinta a tarihi. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka ta'ala ya maganar yunwa a zamanin Annabi Yusuf. Malam ya yi maganar wannan yunwa, ita ta koro ƴan uwan Annabi Yusuf har suka zo Misra neman abinci. An yi yunwa har zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa saboda ta'addancin Qurayshawa ya yi musu addu'a, ya ce Allah ka kawo musu yunwa irin ta zamanin Annabi Yusuf. Kuma Allah ya kawo ta. Sai da suka je suna roƙon shi arziki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Sumama bin Usal lokacin da ya musulunta, ya ce ka sa a datse ma Qurayshawa abinci a matsayin wata hanya ta sa su sadu da su daina zaluncin musulmi. Sai da suka yi delegate aka zo aka ce kai da kake mutumin kirki mai zumunta mai alheri, kai da za ka hana ka muna abinci? Sannan manzo Allah ya ce a ga musu ma buɗe musu boda. An yi yunwa zamanin Sayyidina Umar. Ma karkir aula to karkir, ka yi rure ko kar ka yi rure, wallahi ba za ka ci abinci ba sai talaka ya koshi. Sannan ya nemo tallafi daga garuruwan da ba su yunwa, kamar yadda malam ya faɗa, wanda aka aiko da raƙumi 1000, wanda aka raƙumi 2000 ɗauke da abinci, akwai wanda aka aiko garin alkama, akwai wanda aka aiko zait mai da sauransu, aka kawo har da tufafi ma aka yi agaji. Ya ɗauki matakai aka warware wannan. To ni ba yunwar da aka yi a ƙasashe na duniya ta damin da kamar yunwar da aka yi a Najeriya, amma na yi muku alƙawarin dubo nasi, Allah ya sa in gan shi yanzu. Ina ƙoƙari in Jawo shi ne sai na ɗauko wannan nassin
Malam.
daga a'a saurara Alaji kammallan saurara. To shikenan mu bashi daga baya zan nemo shi. Amma a Najeriya shekaru 60 abin da ya yi baya an yi talauci iri-iri. 1924, shekara nawa kenan? Shekara 100 daidai. An yi wani bala'i wanda ya game Najeriya, ya game Afirka. 1942 zuwa 1947 sai aka yi yunwa wadda babu irinta, wadda ta kai ma ɗan adam ya mutu a cigawarsa. A wannan lokaci ne mutane za su tashi daga wani gari su yi ƙauranu su je neman abinci, amma su mutu a hanya. Ita suke ce muɗa. Muɗa kalma ce ta Sakkwatanci, wai ka juya. Namiji ke ce mace muɗa in sake ki, ya ce ina kwana, ya ce zagi na kike yi? A'a, ni ban zage ka ba, uwata. Yana nema ya za a yi rabu da ita ba abin da zai iya bata. An yi yunwar da suke ce ma 'yar Gusau. Akwai mutanen Zamfara a nan. To Gusau ba yunwar Gusau, 'yar Gusau ba yunwar Gusau ba ce. Gusau ita ce mafita a lokacin. Daga Katsina, Maraɗi, daga yankin can Sokoto, Kebbi, da nan wannan ɓangare na wani yanki na Birnin Gwari da sauransu, inda duk yunwa ta koro mutane, to Gusau ake yi wa, saboda nan ne ake noman auduga. To sai su wani abin da ake ce tirkiti, a baka gona ka noma, a ci da kai tsawon lokacin da za ka yi noma, in ka gama a baka 10% na abin da ka noma. Gaba ɗayan ka noma dame 100, dame 10 ne naka, sai ka cashe ka gyara, ka samu raƙumi ko jakin da zai kai maka har gida. An yi yunwa Najeriya iri-iri, sannan an yi talauci a zamanin sarkin musulmi Hassan ɗan Mu'azu, har sarkin ragga ake, kusan ragga ai tsumma, saboda sun yi ma kowa yawa. Na yi hira da wani dattijo don siyasa ne a Sokoto, yake ban labari, ya ce wallahi lokacin da duk arewacin Najeriya gidan kowa zani guda ne. To kaga ashe an daɗe ana fatara, an daɗe ana talauci. Amma kamar yadda na faɗi ɗazu, a da in an yi talauci akwai uzuri, saboda Ubangiji ɗauki sarki bai bayyanar da arziki yadda ya bayyana shi yanzu. So ana iya yin wa ƙaddara ce a wancan lokaci, amma a yau ba ƙaddara ba ce, a yau ganganci ne. Manya-manyan dalilan su ne da malam ya faɗi: akwai zalunci, akwai ragganci, akwai sakarci, akwai yarda da mu zama ƙarƙashin wasu waɗanda suke ce mana ga yadda za mu yi. A ɗauko rance a baka, a tilasta ka amsa, sannan rancen na a sa mai sharaɗin da sai ya kashe kai, halaka ka. Babban abin da ya kawo yunwar da muke ciki yanzu bai rasa alaƙa da siyasoshin da gwamnatoci suke ɗauka. Mu ɗauka misali 1983, farashin dala, na yi bincike, 1983 farashin dala shine sule 6. Bari muku da yaren zamani, in kana son dala 10 na America, naira 6 za ka bayar. In kana son dala 100, naira 60 za ka bayar. A haka haka ana tafiya, ana sa mana dokoki ya IMF da World Bank suna sa muna karya, sai da ya kai ma 2023 bata kare ba, sai da dala kwara ɗaya ta zama naira 750. To cikin wannan 'yan watannin na 2024, wata 2, yanzu dala ta doshi 2,000. Kaga kenan mun karya arzikinmu, mun lalata shi. Ta saboda haka yarda wani ke ce mana ga yadda za mu yi da arzikinmu, Ga yadda za mu so tattalin arzikinmu. Malam ya ce a nemi ƙwararru, ya zan ba ƙwararrun ke aiki ba, maƙiyanmu ne ke cewa ga abin da za mu yi. To babu shakka yana cikin manya-manyan matsalolin da muka fuskanta. Na ce kuma sannan in an fito da mafita sai a juya ta ta koma ita kanta illa gare mu. Na yi fira da wani ɗan canji a nan Abuja, ya ce malam, kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke saki gaba ɗaya kawo su ake ana sayan dala, babu dalilin hauhawar dala ka bashi. Saboda kuɗin da aka ba mu aka ce ga sunan a raba mana, ko kuma a ɗauki matakin da za mu warware talauci da shi, to su ne ake ƙara shigar da mukunci kuma ciki. Da haka babu wanda adda nauyi a kansa kamar masu mulki, wanda su ke shata siyasar da baka da yadda zaka da ita. Kai talaka, kai ke da kuɗinka aljihunka ko a bankinka, amma ba kai ke da
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.